Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a shirin siyasar Najeriya a yau. Shirin siyasar Najeriya a yau shiri ne da ka zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na PMB TV, wanda shine irinsa ɗaya tilo a Najeriya da ma Afirka baki ɗaya, gidan talabijin wanda yake shine gidan siyasa da kasuwanci a Najeriya. To, kamar yadda aka saba kullum a daidai irin wannan lokaci mukan zaɓo wani muhimmin batu mu kirawo masu ruwa da tsaki da masana domin su zo su tattauna su wayar da kan 'yan Najeriya ko sa san ma ina ne siyasar ta sa gaba, su san in batu ya zo na siyasa in za su zartar da wani hukunci su zartar da shi bisa ilimi. To yau ma kamar kullum mun ɗauki wani muhimmin batu wanda muka kawo wanda suka dace su tattauna a kansa. Idan ba ku manta ba masu kallon mu, kun ji a labarai kamar ƙarshen makon da ya wuce, wasu 'yan majalisa su 50 wanda sun ratsa jam'iyyun siyasan daban-daban da ake da su a ƙasar nan suka aika wa shugaba Bola Ahmed Tinubu wasiƙa suna neman ba da umarni a sake madugun 'yan tawayen ƙungiyar IPOB masu neman 'yanci na yankin Biafra daga Najeriya, Nnamdi Kanu. Suna nema shari'ar da ake masa a sake shi ya tafi gida. Wani wanda ya jagoranci 'yan majalisar su 50 mai suna Ikenga Ugochinyere, wanda yake wakiltar mazaɓar Ideato, shine ya bayyana cewa waɗannan 'yan majalisa su 50 sun kafa hujja da sashe na 174 na tsarin mulkin Najeriya na 1999, wanda ya ba wa Attorney General na tarayya daman janye kowace ƙara. Wato akwai abin da in yi aron yaren lauyoyi, nolle prosequi, wato idakatar da kowace shari'a ake kanta ko ma a wane matsayi take. Amma bisa bukatun jama'a, abin da a turanci aka ce public interest, ko kuma bisa bukatu na adalci wato interest of justice, ko kuma hana cin zarafin tsarin shari'a wato abuse of legal process. Kowa da ya san shi Nnamdi Kanu shi ne yake jagorancin tawaye na keta ƙasar Biafra daga cikin Najeriya, kuma aka kama shi aka ba da belinsa, ya keta dokar belin ya gudu, sai da aka bi dare aka sake kamo shi a wata ƙasa, musamman ƙasar Kenya, aka taso ƙeyarsa aka dawo da shi Najeriya, sannan aka ci gaba da wannan ƙara. To kafin su wayannan 'yan majalisa, ƙungiyar Ohanaeze Ndigbo, shugabanninta na sassa daban-daban suna ta kiraye-kiraye cewa a dakatar da wannan shari'a a sallame shi. To shi ma a makon jiya ana cikin shari'ar ya ce wa lauyansa ya gabatar wa alƙalin kotu Binta Nyako cewa su yanzu suna so a yi sulhu a wajen kotu. Abinda alƙali ce ita ba ta da hurumin da za ta saurari ko ta yanke hukunci akan haka, saboda ita shari'a aka ba ta yi. In mai ƙara ya zo ya ce ana so a yi sulhu a wajen kotu, shine za ta iya ɗaukar mataki. Saboda haka in suna so sai dai su koma wajen shi Attorney General na tarayya wanda shine ya shigar da ƙara. To kafin nan ma shi Nnamdi Kanu ya yi ƙirarin cewa inda za a sake shi, shi zai iya dakatar da zubar da jinin da ake a yankinsu da sauran maganganu dai irin wayannan. To wannan shine babban batun da za mu tattauna, kuma Ba za ku ji mamaki ba saboda duka baƙin namu ne yau dukkansu lauyoyi ne. A dama da ni akwai Buhari Yusuf, wanda shi lauya ne mai zaman kansa a nan birnin tarayya Abuja.
Jama'a, barkanku da yau.
To, sannan kuma muna tare da barista kuma Dokta Salisu Zigau, shi ma lauya ne mai zaman kansa a nan birnin tarayya Abuja.
To, assalamu alaikum.
To, da yake zauren namu yau ya cika da lauyoyi, gashi kuma ba da Turanci za mu yi magana ba. Da a kotu ne kawai za a ji tashin Turanci. To, amma yanzu da Hausa za mu yi wayar da kan mutanenmu. Buhari, bari in faro daga gare ka, ya kake ganin wannan al'amarin ne da ka ji shi?
Haka ne. Wato shimfiɗa da ka yi na a wannan program da za mu yi, ka yi shi kan daidai. Sashi na 174 ya ba wa wato ministan shari'a, kuma wadda shine Attorney General na Federation, dama akan abubuwa guda uku, ba guda ɗaya ba. Na cire shari'a duk inda ake yi, da kuma hana ci gabanta, da karɓa ya ci gaba da yi. To amma akwai sharaɗi guda ɗaya, shine muddin shari'an nan bai shafi harkoki irin na soja ba, wato abin da ake cewa court martial. Ba yi da power na karɓan abin da ya shafi court martial, wato shari'an sojoji. Na biyu, ba dama ya cire, ya dakatar da shari'a a lokacin da za a ba da hukunci. Dole ya faru kafin a ba da hukunci.
Ba a yarda ya dakatar ana dab da yanke hukunci.
Ba yiwuwa. Kuma waɗannan wato abubuwa da ka kawo dalilai haka suke. To amma wannan karan akwai ɗan matsala a matakin da ake niyyar ɗauka. Matsalar nan shine duk wanda za a mai wannan gata, to dole sai ya nuna wato daga conduct ɗin shi ko wato daga wasu abubuwa na nadama da miƙa wuya da yadda da abubuwan da ya yi na laifi. Laifin da ya yi ya saɓa sashi na 2 na gundarin dokan ƙasar nan, wadda babu laifi irin shi, babu laifi na cin amanan ƙasa. Kenan laifin da ya yi ya wuce duk wani laifi da kake tunani a kai. To abin da ya sa hankalin mutane da dama ya tashi, saboda ganin duk roƙon da ake ba a bi ƙa'ida na roƙon a yi haka ba. Ƙungiyar da yake shugabanta ba su yi nadama ba, ba su ajiye kayan yaƙinsu ba. Na biyu, shugabanninsu na ƙabilarsu da suka fito suke magana akan wannan abu ba su nuna nadama da an yi mai laifi, shi ya yi wa ƙasa laifi ba. Hasalin abun ma su gani suke kama an zalunce shi, an hana shi wato 'yanci tashi. To akan haka yasa mutane da dama suke ganin ba a zo haka ba. Na biyu, da ganin idan za a dinga yi wa shari'a haka, musamman abin da ya shafi irin wannan babban laifi, shin ƙasan za ta zauna lafiya? Me zai hana ba za a bari ba a yadda aka yi wa El-Zakzaky, a bari sai an yanke hukunci, ko ta yanke hukunci, idan an samar da laifi a hukuntar da shi, idan babu laifi a sallame shi. To da yake hirar tana da tsayi, nake gani kada in cizgi abubuwa da yawa daga cikin abubuwa da za mu tattauna. Bari in tsaya daga nan.
Yawwa, to shikenan. To, Dakta Salisu, kai ya kake jin wannan, ya daga lokacin da aka fara wannan dambarwa tun farkonta har zuwa lokacin da su 'yan majalisa har su 50 suka rubuta wa Shugaba Bola Tinubu wasiƙa, ya kake ɗaukan wannan al'amari?
To, assalamu alaikum masu saurare da kallon mu. To, abin da ni zan ce, shi wannan abin da aka riga aka 'yan majalisu guda 50 na Najeriya, ba abin da nake so na ɗan gyaran, ba 'yan majalisu, aka ce 'yan majalisu ya haɗa da Senate da Reps, gida biyu kenan. To, amma wanda suka yi wannan 'yan Reps ne.
Na'am, na'am, na'am.
To, gyaran da nake so na ɗan yau, 'yan Reps ne suka riga suka yi. Su guda 50 a faɗarsu, amma wanda aka yi confirm mutum 44 ne. Wanda aka tabbatar da signature ɗinsu mutum 50, 44 ne. Amma su 50 suke so a ɗauka ma 50 ne. To, a yadda tsarin yake tafiya, wannan doka, mutum kamar a nemi alfarma, in mutum ya riga ya yi laifi, Gaskiya ba sabon abu ba ne ba, abu ne waɗanda tun za a iya cin Asian civilization da ake cewa, wadda aka fara, ina jin tun lokacin Greek Empire, that is bayan haifar Annabi Isa da shekara 1600 aka fara a Greek. Daga nan ya gangaro ya zo Roman a ƙarni na 300, daga nan kuma ya zo a English legal system suka ara a ƙarni, tsakiyar ƙarni na 10. To a nan shi ne ake ce masa novus homo. Shi asalin principle ɗin da ake ce masa na wannan tsari, novus homo ake ce masa in Latin. Shi novus homo shine kamar turn to a new person, mutum kamar ya yarda ya yi laifi, ka sake shi, to zai koma wani mutum na daban, ba wanda aka san shi da ba.
Wato kamar wanda ya tuba ke.
Yau wanda ya tuba. To shine sai da ya zo nan shi, to su da ya zo nan, to amma tsarin na Asian civilization bai canja ba yadda ya zama kamar irin na zamani sai lokacin da tsarin ya shigo America a cikin shekara ta 1788. To shine da ya zo America, to lokacin shi America sai ta zamanantar da shi. Amma da na al'ada aka yi shi, na gargajiya ake yin sa. Da kamar din Rome suke yi, magistrate, alkali ne zai zo, kamar in an samu biki kamar na wani addini, sai ya zo ce, "To, na yafe maka." Da yake nan. Amma da ya zo, su haka suke a Greek. Amma a Rome su kuma a'a, emperor ne zai yi, kamar sarki ne zai zo saboda izza da isa da nuna gadara da mulki, sai ce kawai saboda a ce mutum yana laifi, an kama shi, an kai shi hukunci, kaga ba shi da wani hope, an kama shi kai da kayan laifi, kawai abubuwa, kawai sarki sai ce kawai, "Na yafe maka."
Eh, to ai mu ma kaman a nan muna da irin wannan.
Ai kafin mu zo ne, ai wani shimfiɗa ne. Shimfiɗa ne wannan. To daga nan da ya zo, ai yanzu mun tsaya a Europe ne. To da ya zo Europe kuma, sannan sai je French da ƙarshen ƙarni na 10 kenan. Sai zo French. To lokacin da aka fara yin sa a French shine lokacin da aka yi French Revolution. To lokacin da aka yi French Revolution, an kama mutane da yawa. To a lokacin nan ma sai sarki na wani lokacin sai ce ya yafe musu. To daga nan, daga French kuma sai ne har ya zo su India, sannan kuma shine har ya zo Najeriya, abin da kake so magana a 1966. A 1966, lokacin da aka gama yaƙin Biafra, 1966 to 1970, a lokacin Gowon, Yakubu Gowon kenan. A lokacin an kama mayakansu na yan bara su da ake ce musu secessionist, an kukulle su, an hana su beli, an tuhume su irin laifi na cin amanar ƙasa. To saboda haka sai aka hana su beli, aka kulle su. To a lokacin shi Gowon sai ya yafe musu. In kana mun tuna, shi ne wanda ake cewa "No vanquish."
No victor, no vanquish.
Exactly, wannan principle.
Ƙarshen yaƙi.
A ƙarshen yaƙin kenan da aka yi, shine sai ya yafe musu. To ba shine ya riga ya wannan. To bayan ya riga ya hau, shugaban ƙasa da ya biyo bayansa, ina jin wane ne ma shi?
Murtala.
Murtala. Shi ɗan lokaci guda ya riga yi zuwa wasu abubuwa. Daga Murtala kuma sai Obasanjo. Obasanjo shi ma ya riga ya yi. To dai a taƙaice dai Buhari shi ma ya riga yi. Kusan ba wani shugaban ƙasa a tarihi wanda ya nuna bai ba. Shagari ma ya riga ya yi, saboda shi Shagari lokacin da ya zo a 1983 ko?
1980.
1980 ko?
1979 ya hau zuwa 83.
To Shagari shi ma ya yi wa Nnamdi Azikiwe, saboda nan Azikiwe a tarihi an nuna cewa an taɓa kama shi da shi ma cin amanar ƙasa.
Shagari shi ya yi wa Ojukwu.
Ojukwu.
Yawwa.
A 1982.
Yawwa. To saboda haka shi Shagari shi ma a wannan lokacin ya yi wa Nnamdi Azikiwe.
Ojukwu.
Odumegwu Ojukwu Ne.
A'a. Ojukwu exile ya tafi ai. Babangida ne ya ce dawo da shi da exile. Ina zuwa kan wannan tarihi. Duk ina sanar da wannan abubuwan. Wanda yawa wannan abubuwan ai IBB lokacin yana exile ne. Bayan ya riga wasu abu, a kar ka yi musu mana. Ai magana muke ta fahimta.
Mu je mu ci gaba.
Kana jijjiga kai, ka gane ko? Abin da yake faruwa shine Babangida lokacin Ojukwu, ban an riga an wani ai exile ya fita. Abin da tarihi, exile ya fita, ba yana Najeriya ba ne. To lokacin da yake exile din shine Babangida shine ya masa wannan. So saboda haka a taƙaice dai irin wannan an yi su. Akwai waɗanda aka samu waɗanda very controversial, duk yawancin su wanda aka, kamar yanzu misali Jonathan ya riga yi wa Alamieyeseigha ko gwamnan Bayelsa, lokacin da aka tube shi da caji na corruption, ya zo ya yi pardon ɗinsa. To a wannan lokacin shi ma wannan ya generate public reactions daga mutane daban-daban, har ma mutane suna cewa, to inda haka ne, me amfanin yaƙi da corruption da aka ce ana yi? Mutum an riga an kama shi da laifi, laifin sa ya riga ya tabbata, an kai shi kotu, an yi wasu abubuwa, kuma an zo an sake shi.
To wannan ya riga ya wuce. To saboda haka abin nan ma shi hatta Obasanjo shi ma an masa, za mu iya tunawa lokacin fitowarsa, bayan lokacin an yaƙin an soke June 12 election, aka zo domin a kamar reconciliation da su Yarbawa. To shi da aka yi wa Obasanjo lokacin yana prison, aka fitar da shi, irin wannan abubuwa. To na ƙarshe wadda aka yi shi ne shi ma wadda ya generating ɗin, wadda ya ɓata 'yan Najeriya rai, shine wadda Buhari ya riga yi a 2020, lokacin bayan an gama COVID kenan. Sai aka zo aka ya kaba Presidential Task Force, ya ce akwai prisoner da aka ɗaure musu saboda prison congestion da ake yi da shi, kuma an riga an yi COVID. To saboda haka sai aka shigo da wannan manufa, aka samu prisononi 2,600, aka yi musu pardon. To a cikinsu the most controversial ba wani sauran ordinary citizen, abubuwa guda biyu ne: akwai Anthony Enahoro da Ambrose Alli, wanda su sun riga sun ma mutu. To amma shugaban kasa ya ce ai ya yafe musu laifin da suka yi, despite the fact cewa ma ba sa ma duniya. To daga cikinsa guda biyu wanda ya bata mutane rai shine na Jolly Nyame da Dariye, waɗanda su an kama su da laifin corruption, an kai su kotu, an gurfanar da su, kotu ta rubutar da laifinsu, suka riga suka yi appeal har zuwa Supreme Court, suka yi losing, ana aka kai su prison. Sun fara sabon prison, sun yi shekara 2 ko zuwa 3 ne a cikin shekarun da suka riga suka yi. To bes a lokacin da Buhari ya shigar da yawa pardon din wannan 2,300 ɗin da 600 ɗin, to shine sai aka shigar da su, aka ce a musu wani abin da aka yi bai yi wa 'yan Najeriya daɗi ba. To wannan shine a taƙaice shimfiɗar da zan yi a game da waɗannan ba. To idan muka zo kan issue ɗin shi Nnamdi Kanu da ake magana in question, abin da yake faruwa, shi Nnamdi Kanu member, an kama IPOB a 2012, ya zo fara activity ɗinsa na agitation na separatist.
Wato tsagewa daga
Yawwa, daga Nigeria, separatist movement. Ya riga fara campaign ɗinsa, ana ganin kamar wasa ne, yana ta harzika mutane, yana ta harzika mutane. Federal government da ta riga ta gaka ta ce ba ta da wannan abin da yake ba, saboda daga cikin irin maganganun da yake faɗa, ni yanzu idan ka riga ka tambaye, zan iya ce maka ban taɓa ganin mutumin da, kuma I'm serious, ba wai maganar wasa ba, ban taɓa ganin mutumin da ya yi laifi a history na ƙasar nan irin Nnamdi Kanu ba. Ni ban gani ba gaskiya. In kuma akwai, ni ina challenge kowaye ya nuna min wanda ya laifi irin na Nnamdi Kanu. Ni dai ban gani ba, saboda in ka duba maganganun da yake faɗa, ba wani mutum mahaluki da ya taɓa yinsa a Najeriya, kai a duniya ma. Ni ban iya cewa duniya ba kam, babu wata ƙasa serious ƙasa wanda za ta yi irin wa'annan maganganun a zauna lafiya. Na farko kenan. Na farko a cikin maganganun da yi, daga cikin su, kaɗan daga cikin su, in masu sauraro suna so su sani, shine ya ce maganar ta farko da ya fara cewa lokacin da suka ya shigo da wani transmission station suna watsa program ɗinsu a can wani ƙauye, container suka riga suka samu, suka mai ta kamar ɗaki, in ka ganta ba ka san cewa ko ba gida suka samu ba, a nan suke watsa shirye-shiryensu. Shi yasa a lokacin suka yi wahalar samu, suka daɗe suna wasu abubuwa ba a gano su ba, saboda a lokacin gwamnatin ba wai serious gwamnati ba ne ba a lokacin. To saboda haka ya ba da umarni, ya ce idan kuka ga mutum, anybody, yana neman ina ne gidan rediyo Biafra yake, to he is a Hausa man ko Bayarabe, ku kashe shi. Haka ya ba da umarni, ya ce duk mutumin da ya zo yana neman gidan rediyon Biafra, to nan mutumin Bahaushe ne ko Bayarabe ne, saboda haka kar ku riga masa, ku kashe shi, kar ku yi wata wata, ku kashe shi. Kaga ya ba da wannan umarnin na farko kenan. Ya sake ba da umarni daga cikin irin maganganunsa, ya ce ƙungiyar Biafra yanzu tana yin makamai, ba wai tana so ta so makamai ba, ya ce tana ƙera makamai nata na kanta, waɗanda yanzu suna buƙatar kuɗi a gurin jama'a. Kaga ya faɗi wannan magana a cikin maganganunsa da ake cajinsa. Abu na uku, ya ce su ƙungiyar Biafra, in kana ɗan Biafra, to saboda haka ba kai ba Najeriya. Aƙida ta Biafra shine kai hating ɗin Najeriya, kawai shi Najeriya. Yace aƙida ce ta ɗan Biafra, in kai ɗan Biafra ne, to kai ba kai ba Najeriya. Abu na biyu kenan. Sannan kuma yazo ya ce su matsayin su fa ba farin da suke so ba ko kuma restriction suke so ba, a'a, su Biafra kawai suke so. Kaga ya riga faɗi wannan magana. Sannan kuma ya ba da umarni, ya ce jiha nan, jihohin nan na East gaba ɗayansu, Guda nawa ne? Shida na ko nawa ne ko? Nawa ne ma ko ma nawa ne?
Da na South East da na South South ne ai.
Eh, to saboda ake ce wannan jihohin jihohi ne na Biafra kawai, su ba na Najeriya ba ne ba. Shi ya declare din wannan, ya faɗi wannan abubuwan. To saboda haka irin wa'annan maganganun suna nan sun kai guda 20. Saboda haka lokacin da aka kai shi kotu, charges din akwai da ake za a iya tabbatar da su, akwai kuma da ba ka iya tabbatar da su ba. Sai aka yi masa caji guda 18. Amma kafin mu zo na abin da yake faruwa shine, abin da nake so na ɗan yi waye shine, gwamnati ta ga cewa ba ta iya wannan ba, shine sai aka kama shi, sai aka kai shi kotu, sai aka ɗaure shi. Ina jin a 2015 ne in ban manta ba. Da aka zo, saboda ba gwamnati za ta yi da wannan, suka zo da masu ilimin su da 'yan boko su da 'yan siyasar su, sai suka shiga, saboda su haka suke, ba kamar mu ba ne, bakin su ɗaya, suna da haɗin kai, suna tsayawa nasu. Mu mutanen mu ne 'yan arewa da ba su ba ruwan nan, in abu ya riga shafi ka kawai ya shafa kawai, ko kuma bin ya shafi dan uwansa ko na kusa da shi ko kuma 'yan uwan matarsu. Mu abin da amma su shugabannin su suna tsayawa na suna tare da mutanen su. Shugabannin Inyamurai mun ga misalai da yawa da zaka iya faɗa, wadda in mutanen namu ne sai dai a maka jeka da halinka, sai da halinka ya fitar da kai. Mu haka shugabannin mu suke, suka tsaya sai da suka sa, despite the fact cewa wannan treason ne, laifin treason shine kashi, death ne. Ba ta ƙasar da take da a mata treason ko nolle a constitution da muke shimfiɗa a America, ai ka ce idan offense ne shugaban impeachment ne, ba a ba shiga nolle, kuma ba presidential pardon. Haka doka take a America, ban sani ba ko ta canja, amma haka tsarin yake. Akwai laifin da shi, despite the fact cewa an bai shugaban ƙasa an da wannan power din ta internally, attorney general internally ko kuma presidential pardon. To idan shafi ya shafi impeachment a doka ta America, ba ruwan shugaban ƙasa ko attorney shiga wannan. To saboda haka sai suka shiga, sai suka nemi belinsa. Da aka ba shiga belinsa, suka yi ruwa, suka yi tsaki, suka yi jan ido, aka ba da belinsa. Binta Nyako ta ba da belinsa. Ta ba da belinsa, sai aka ba da conditions, aka ce to kada ka tara, ba a so a ganka a cikin mutane da suka wuce mutum 10, sannan kuma kar ka zo cikin mutane ka dinga faɗa irin wannan. Aka bashi conditions, suka ce sun yarda. Akan haka sai aka bashi beli. Ana shi kansa da ya zo shi san magoya bayan suka ce ina a tatau, ai ba zai yiwu ba a ce mutum shi ba zai interacting da kowa ba, ba zai yawo ba. Suka ce ba zai ba. Kawai sai ya zo ya ci gaba da harkokinsa. Sai kasance ma kamar ma ka an watsa wa wuta mai ne, sai kasance maganganunsa da yake yi a yanzu sun mafi na da. To da haka lokacin a Abia, to shine a lokacin gwamnatin Buhari sai aka sa sojoji Operation Python Dance 2, sai aka tura su. Shine wani lokacin aka Buhari ya nuna he was serious a wannan lokacin. Aka tura wannan sojin, aka tura manya-manyan makamai na yaƙi da artillery da tanka da aka tura su. To a lokacin kowa tsorata, saboda in ka gansu sojojin da gaske suke akan cewa gaba ɗaya za a yi murƙushe su. Kuma a lokacin Buhari abin da yake nufi kenan. To a lokacin su Inyamurai sai suka tsorata, sai suka tsorata da wannan. To sai suka haɗa da 'yan siyasar su da 'yan bokon su da 'yan kasuwa, sai suka haɗu, sai suka ce lalle lalle su su dakata, ai Kanu ɗansu ne, saboda za su ja mar kunya. Suka yi undertaking. To a lokacin wani sai aka yi mutane walawala kawai, shikenan sai aka fita da shi, ba a sani ba, aka ce ai ya gudu. Shine sai aka same, sai aka sai bulla a Israel, sai a fila Israel. To a lokacin da yake Israel shine yake ba da command, har yake cewa su 'yan Biafra suna da security agent nasu na kansu waɗanda ban yake da na gwamnati. Kuma a lokacin ne daidai lokacin da za a yi election a Anambra, ya ce musu kada su yadda, su ba su yadda a yi wannan zaɓen gwamna na Anambra, na jin da wani other state guda biyu, state ne na manta. To ya ba su umarni, ya ce su yi. Kuma ya ce duk gurin da aka samu 'yan sanda masu kaki na gwamnati a kashe su. Kanu shi ya ba da wannan order ɗin. Sannan ya ce duk wani institution da aka samu na gwamnati, gine-gine da zuwan su na gwamnati, abokanan gaba ne, da aka samu su enemies ne. Yanzu ya ce ai Najeriya ai zombie ce ma, zombie ba shi da wani amfani banda kisa kawai. Haka ƙasar da aka fanshe shi, ya ce in kai Najeriya ne ɗan zani baka da wani amfani kawai banda aka shiga. Kanu shi ya ba da wannan
To yanzu kenan a dunkule kai baka goyon bayan wannan kiran da su
Ai bari in ga maka wannan, ina jin ai na ga maka ko ɗana ne na ciki na ko ma wane ne shi aka riga aka yi mar wannan, Babu yadda za a da goyi bayan, kuma a serious country ba ta goyi bayan waɗannan abubuwan ba.
To, Barista Buhari su kuma bari sake dawowa gare ka.
Yes.
To, mun fahimci akwai bambanci tsakanin nolle prosequi, wato dakatar da shari'a yadda su waɗannan suke nema a yi, da kuma prerogative of mercy, wanda sai an hukunta mutum tukunna, ya ina bayan an tabbatar da laifi yana gidan kurkuku, shugaba zai iya yafe masa bisa wasu dalilai, ko na kiwon lafiya ko na jin kai ko wani abu. Shine wannan prerogative of mercy, wato jin kai, wanda akan yi amfani ko lokacin mulkin kai ko lokacin wani bikin ƙasa, sai shugaba a duba gidan kurkuku a ce shugaba ya yafe wa. Amma wa'annan su ai laifi ya tabbata a kansu. To, wa'annan ana cikin yin shari'an nema. Don haka me kake gani mafita a cikin wannan batu?
To, na farko, na san wadda suke kallon mu akwai almajirai na tarihi da harkokin da ta shafi siyasa, saboda akwai buƙatar a gaya wa mutane ainihin yadda abu ya faru da yadda aka yi shi. Shehu Shagari a 1981 shi ya ba wa Ojukwu dama na dawowa Najeriya da sharaɗin ba zai shigo ba sai 1982. Kada ka mance da kusan ƙarashen yaƙi ya koma Ivory Coast, ya gudu nan ya zaman shi na abin nan, aka zo aka muna. To, ina son kawo gyara ne, ina ganin kamar shi a ɗan uwana bai abin nan ɗin a wurin yadda ya kamata ba. Haka yake, a 1981 aka yi wa Ojukwu, aka ba shi dama da har ma ya zo ya tsaya ya nemi sanato a Anambra State, amma aka kada shi. To, bayan na ce wannan, bari wato duk inda ke ganin rigimar akwai wasu abubuwa daban. Shi tsarin shari'a, jurisprudence, bai yi ci gaba idan ana daƙile shari'a. Daga an ɗauko a daƙile shi, an ɗauko a daƙile, ba za a ci gaba ba. A duk lokacin da aka yanke hukunci a kotu, mutanen da suke moran shari'an sun kai uku. Akwai almajiran ilimi na shari'a, akwai wadda aka yi rashin adalci yanzu aka warware, akwai wadda shi ya yi laifin aka mai shi ma adalci na hukunta shi. To amma muddin idan aka ɗau shari'a za ana daƙile shi, to ba za a ci gaba ba. A nan ina nufin ɗazu na kawo magana Alzakzaky da wasu irin waɗannan da aka bari aka yanke hukunci. Shi Alzakzaky dama can an tafi da shi ne akan yayi laifi, amma daga ba ko ta ce a ba haka aka yi ba. Kaga kenan babu hukunci kanta kotun Ta kai ƙarshe, ba a yanke ba, a daƙile shari'a ba sanda aka sauke.
Wato kotun ce ta an bar shari'a ta kai ƙarshe.
Abun gudu da abun tsoro a wannan tsari da ake neman za a yi, kada mu manta da su waɗannan 'yan majalisa ko 46 suke ko 50, ba fa ƙuduri ne ta majalisar ba, a wannan raɗin ra'ayi ne tasu suka fito da suke son a yi.
Ai wasiƙa suka rubuta shugaba.
Wasiƙa suka rubuta, yawa. So mu ajiye ta a matsayinta na wasiƙa, saboda wasu sai su ɗauka kamar ƙuduri ne na majalisa da ai kaza. Kaga akwai bambanci. Wannan ra'ayi ne irin tasu da kowa ma yana iya yi, da wadda ke majalisa da wadda baya majalisa. To, a nan abun tsoro shine kamar da ɗazun na ce, zan sake nana ta wurin nan, it's important. Shin an ga wani dawowa kan layi daga shi wanda ya laifi? Babu. Waɗanda suka ɗaure magindi har yau sun yi nadama akan abin da ya faru? Su ma babu. Shin laifin na ana yi ko an bari a yanzu ana ci gaba da yi? To me hujjan hana shari'a ta ci gaba? Babu wannan hujjan. Kuma kada a ɗauka akwai wani da duk mukamin shi ko girman shi, duk inda ya kai, da ya fi ƙarfin doka. Idan muka bari aka fara haka, to ƙasa ba za ta zauna lafiya ba. Duk wanda ya yi mai shine shari'a, shine kuma ƙasa. Duk demokaradiyyar nan na Amerika da take ji ta fi kowa iyawa, ba su yarda da cin amanan ƙasa ba. Su sun ma saka a dokansu da babu wani dama na mutum ya Ɓangare wani gefe na ƙasa ya ce shi ya ɗauka ya mai da ita tashi, babu su. Akwai Supreme Court judgment ɗinsu na 18 nake ji 1870 nake ji da shida, da gaba ɗaya ya rufe batu da nema da ba wasu dama na nan gaba neman 'yancin wasu cire su fice daga cikin America, babu shi. Mu ma muna da wannan dokan a ƙasar nan, shine sashi na biyu na constitution ɗinmu. Babu fitina da ƙyar Allah ne ya taimake mu rikicin da aka yi na Biafra da a yanzu ake ta kai shekara 30. Da yanzu rigimar ta taso ta sai ta yi shekara 30, saboda wato matsayi da ƙasashe da ra'ayi da sauransu da ya shiga harkokin duniya yanzu. To Allah ya taimake mu, kusan ana cewa duk ƙasashen duniya ba a taɓa samun rigima irin wannan da ya ƙare a wannan gajeren lokaci ba, babu wannan ƙasan. Da kuma dawowa da mutane ƙasar ta karɓe su, wadda an gama yaƙi da shekara 6, mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Alex Ekwueme Inyamuri ne, wanda a lokacin nan da wani abu ya abin nan ɗin Shehu Shagari, shi zai hau shugabancin ƙasan a shekara 6. East German, yaƙin duniya da aka yi da su, sanda aka yi musu takunkumi na shekara 40 da wani abu. Japan kusan yanzu aka bari suke ɗan abin nan kafa sojoji domin kariya. To amma mu duk wannan aka ajiye, aka abin nan, aka wuce wannan wurin. To ni ina ganin ba a taho kan gaba da za ana magana wato nema wani tsari irin wannan mai laifi irin shi, ko ran da ya fito yake magana a kotun, idan ka da ɗagawa da sauransu da jiji da kai, to wannan ba signal ne da zai taimaka a ƙasar nan ci gaba ba. Kuma ina ganin shi ma shugaban ƙasarmu ban ce zai faɗa cikin wannan rigimar ba, saboda in pressure ne, wato matsawa, bai ga rabin abin da Buhari ya gani ba. To amma yawanci tunanin soja akan security ya bambanta da tunanin ɗan siyasa civilian akan security. Su ba su wasa da security. Amma lallai idan mutumin nan ya fito, to idan ba sa aka ba sai an faɗa rigimar da ta fi wadda ake gudun za a shiga ko kuwa wadda da aka shiga, saboda wannan aƙidar har yanzu tana zuciyan shi, babu nadama, babu tuba, babu ja da baya. To kuma a ce yanzu a wannan karan ga mahalin da ƙasan take ciki saboda rigingimu na tsimi da tanadi da harkokin siyasu da sauransu, a ce za a sake jefa wannan cikin mutane, ina ganin ba a taho wurin ba. Amma ba zai yiwu a ce ba za a taɓa zuwa wannan wurin ba. Yana yiwuwa bayan wani lokaci, bayan an yanke hukunci, ya yi zama waƙafi na wani lokaci, an ga tabbacacciya ya canza, to babu laifi, ana iya kawo haka. To amma kada a manta da hukuncin shi a treasonable felony, a treason ba treasonable felony ba. To magana ce ta kisa, dan akwai bambanci. To kenan dole a jira a yanke hukunci.
Shi treason shine cin amanar ƙasa.
Ainihin Ainihin cin amanan ƙasa tsagwaro.
To treasonable felony fa?
Yakan taho ne daga magana da za ka yi na neman jefa ƙasa a rigima, ko wani abu da za ka yi da bai taho da abubuwa na ɓanna sosai ba, ko maganan a ƙasar nan goben za a yi kaza da sauransu, bai kai wancan zafi ba. Shi aka ɗaura Awolowo a kai a 1900 nake ji da 50 da 62. To amma a wannan mataki da nake ganin ake ta ƙoƙarin turawa, amma kuma akwai wani abu na dubawa. Duka manya na Inyamurai 'yan siyasa sun ƙi shigowa cikin maganan nan, su shigo sosai, domin suna gudun idan fa aka bari mutumin ne ya fice akwai fitina. Sa'a suke ko zaɓen da aka yi, Allah ya sa aka yi zaɓen ba tare da ya hana zaɓen ba, saboda ya yi ta wannan kowa na cewa ba za a yi zaɓe ba, ba za a yi waye ba, aka yi da gwamnati tafi ƙarfin shi aka yi zaɓe. To ina ganin ba a taho wannan wuri da za a ma fara wannan magana ba. Kuma wato laifin shi daidai yake da laifin 'yan Boko Haram.
Laifin shi ya fi ƙarfin laifin 'yan bandit, saboda da dama akwai ƙasashen da wadda aka kama shi da laifin bandit baya fuskantar kisa har yau a ƙasar nan namu. Saboda haka laifin shi daidai yake da na 'yan Boko Haram, laifin shi daidai yake da duk wani laifi da kake ji da zai jefa ƙasa a cikin fitina, to laifin shi daidai yake, sun yi layi, sun yi da'ira tare.
To, barista doctor, yanzu in da a ce ga ka ga Nnamdi Kanu a ɗaki ɗaya a matsayinka na lauya, wace shawara za ka ba shi?
To, shawarar da zan bashi abu ne waɗanda kamar da ne bayani daga farko. Wato mutum akwai 'yan tawaye, 'yan ta'adda a duniya wadda suka yi irin na Nnamdi Kanu. Kuma shugabanninsu a lokacin sun tsaya a musu wannan pardon ɗin. Kamar misali 'yan tawayen Tamil Tigers, kaga 'yan tawaye ne, kuma aƙida ce irin ta wasu abubuwa. That's number one. Idan ka duba A Sri Lanka, exactly.
Sri Lanka.
Sannan idan ka duba Spain, 'yan Catalan, ko 'yan Catalan su ma kusan aƙida suke da shi na cewa irin kamar ta su balle Daga Spain, irin waɗannan abubuwa.
Su ɓalle daga Spain.
To, idan ka duba approach ɗin su da an abubuwa, ɗaya ne da na Kano? Shi ne abin tambaya. Ɗaya ne? Kaga ba ɗaya ba ne. Su they are calling for referendum suke kira, yanan suka riga suka tsaya. Ba sa calling for, ba sa inciting mutane, na farko kenan. Sannan kuma banda incitement, irin ba sa use ɗin Yau ba sa tunzura mutane, ba sa yi wa gwamnatin ita barazana, kuma sun yarda da ƙasar, sun amince da ita.
Ziga.
To ƙasar ma shi kwata-kwata, abin da nake so mai saurari ya sani, shi fa bai yarda ma da country din ba ma tukunna, bai yarda ma da ƙasar ba, yaƙi ma yake da ƙasar, kuma ya umarci duk mutumin bai ma yarda da ma.
To in kaɗaita da shi, wace shawara za ka
To shine. Ni shawarar da zan bashi, inda ce zan kaɗaita da shi, zan ce masa self determination ba haka ake yin sa ba. Zan bashi reference da self determination idan duniya ga da ya kamata ku yi naku ne. Shawarar da zan bashi kenan. Kuma abu na biyu da nake so a kan maganar mu tsakanin nolle prosequi, nolle da kuma presidential pardon, abubuwa ne suke da alaka, akwai ɗan bambanci tsakaninsu kaɗan. Na farko, abin da yasa suka shiga nolle, ba a riga an yanke hukunci ba. Yawwa, shi in ana cikin case ba a ba da presidential pardon, shi yasa kaga ba kira shi presidential pardon ba. Amma waɗanda ba su fahimci abin ba sai suna kiran wannan magana kamar presidential pardon suka nema. Ko da a cikin rubutun ma ni I was surprised da na ga presidential pardon, amma da na karanta takardar sai na ga sun sa nolle, ce yes, saboda idan ana cikin hukunci to shine Attorney General of the Federation and the Minister of Justice zai shigo ya dakatar, ya ce a dakatar da wani abubuwan, kuma kotu dole ne ta dakata. To the implication na wani, idan aka riga aka dakata, ba daidai yake da acquittal ba. Abinda mutane suka dake kenan. Za a iya shiga presidential pardon kuma kira mutum.
A sake kama.
Subject akwai wani abu da ake sa Limitation Act, saboda idan aka yanke hukunci, akwai kowane shari'a ko hukunci yana da ƙayyadaddun lokaci waɗanda za ka iya magana ko kuma za ka iya petition ko sun wasu abubuwa. To idan bai kai Limitation Act ba, ko da an ba da presidential pardon ko an enter nolle, to za a iya kiran mutum a masa hukunci. Ba wai is automatic ba ne ba shikenan har abadan aka ɗinka, a'a. Abin da yake so mutane su gane.
Ai Ina cewa an yi nolle ɗin.
In aka yi haka nolle, provided idan dai bai wuce limitation, an ya wuce Limitation Act shine har abada ya riga ya tabbata. Amma in dai bai wuce Limitation Act ba, to za a iya kawo wa wani laifi abin ɗinsa. That's number one. Abin da kuma nake so na gadi, akwai wani principle da shi wannan da nolle, especially wannan fada yake aiki da shi, shine idan aka samu misali a lokacin da ake trial ɗin mutum ko ake Process na mutum, na shari'ar mutum, ko kuma bayan an riga an yanke hukunci ko something like that.
Lokacin da ake kan shari'a.
Abin da ma'anar da take nufi, abin da yasa nake so in ga maka, akwai case ɗin Gani Fawehinmi wadda aka yi shi a Supreme Court over nolle ne, wanda ya magana irin wannan. Ya ce idan zaman cewa shi ya challenge shugaban kasa ne, irin wannan pardons ɗin da ya yi wa mutane, ya challenge shi, dan me yasa za ka yi mutane haka? Despite the fact mutum galibi ai akwai iyaka a doka, amma kar ka zo kai abusing ɗinsa. Babban fundamentals abubuwa waɗanda Gani Fawehinmi ya ce shine idan kamar misali lokacin da alkali ya riga ya hukunci, mewa wani ilimin ba shi da shi, sai bayan ya yanke hukunci.
Sannan sai wani abu sai ya tabbata, ashe ba mutumin nan da aka yanke masa hukunci, aka yi masa shari'a fa, yanzu ga wata shaida ta bayyana daga baya ba an samu tsayin lokaci. Inda a ce wannan shaida tana lokacin da ake trial, da wannan mutumin hukuncin nan da ba yanke masa ba. Ban sani ko ka fahimta abin da nake.
Na fahimta.
To a rayuwa abu yana faruwa, abu ne waɗanda baka da ilimin sa, sai bayan tafiya to based on abin da yake ga dama alƙali da wasu abubuwa, sai laifi ya tabbata akan mutum. To sai aka yi masa hukunci akan wannan, sai ya tafi yana samun prison ya sai aka yanke masa shekara. To bayan shekara 3 sai aka ce a me ko kuma kisa ne ma misali. Sai daga baya sai aka ce a ashe ma ba shi ya kashe ba, sai sada ta riga ta tabbata, ai ba shi ne wannan laifin ba.
Ni na taɓa covering irin wannan labarin a Ibadan. Wasu an yi tuhuma akan fashi da makami. An ɗaure su shekara rai da rai ne, sun shafa shekara 14.
Very good.
Sai ainihin wanda ya yi kisan kan shi ma aka sake kama shi.
To, very good.
Sai ya zo ya ba da Confession, ya ba da shaida, ya ce su kuna zaman banza ne.
shaida.
To daga nan ne yan human rights suka shiga magana, sai aka sake su.
Very good.
To ni ne na ɗauki rahoton sake su.
To lokacin, to kaji farkon abin da ya fara, dalilin da yasa aka kirkiro wani abin kenan, ba wani abu ba.
Yanzu dokta, bari in dakatar da kai.
Okay.
Ina so dan lokacin ya kusan karewa, kai Barista Buhari Yusuf, in ka kaɗaita yanzu da shugaba Tinubu da aka kai masa wannan wasiƙar, me za ka ba shi shawara?
Dan cimar ya dubi ƙasar nan, mutane miliyan 200 da wani abu. Kada ya bari wato shawara ta siyasa ta jefa shi da ƙasan cikin fitina. Kuma kada ya manta da akwai tarihi, wato history, bayan ya bar mulkin shi. Kuma ya dubi dalilan da ya sa shugabannin ƙasa da suka gabata ba su yi wasa da irin wannan ba, musamman na kusa da shi. Ya kuma nemi shawara na wadda suka san tsaro da halin da ake ciki. Kar ya garaje, kar ya ɗoki. Abin da zan gaya mishi kenan.
Na'am. To jama'a masu kallon mu, a hirar tamu ta kwararo daɗi da ƙara mana bayanai domin mun samo asalin masana akan harkar ne. Kuma amma lokaci ya yi halin nasa, don haka dole ne mu dakata ana. Amma ku barista da barista doctor.
Ana samun professor ma. Kaji kenan.
Zan roƙe ku a mu sake sa wata ranar a sake dawa, domin ba mu gama warware wayannan batutuwan ba.
To Allah ya
Akwai sauran magana a gaba. Domin misali, idan za a je abin da aka kira out of court settlement, kamar yadda shi lauyan Kanu ya nema, ya za a yi a yi haka? Wane sharuɗa za a yi yadda za a iya sulhuntawa? Ko da yake na ga dukan ku biyu kun fi ba da shawaran a bar shari'a ta kai ƙarshe.
Ai Treason, ba wani settlement a treason. Ya iya sani, ba wani settlement a treason, gaskiyar magana.
To duk da haka dai, in Allah da na tabbata in muka sake gaito ko watakila ba za ku ce a'a ba.
Insha Allah.
To jama'a masu kallon mu, yadda muka saba yi kenan a shirin siyasar Najeriya a yau, mu kawo mutanen da suka dace su zo su wayar muku da kai, don duk abin da za ku yi, ku yi shi a bisa ilimi. Muna muku godiya ta musamman da kuka samu dama ku kasance da mu.
Kuma godiya
Ko masu kallon mu, alkawarin mu shine kullum ku kasance tare da mu a filin siyasar Najeriya a yau da sauran filayen mu, domin PMB kenan ita ce taku ɗaya tilo a Najeriya da ma Afirka baki ɗaya, babu tasha irin tamu. Kasance tare da mu ko a yaushe domin jin irin waɗannan ƙayatattun shirin. A madadin dukkan waɗanda suka taimaka shirin ya zo muku, ni naku Sani bin Salih da na shirya na gabatar nake cewa wassalam.
Bisalam.